Fir'aun da Allah ya fara ba mu labarin bayan Allah ya gargaɗi mutanen Makka akan cewa dukkanin manzannin Allah babu wanda Allah ya turo a cikin manzanni da ya kira akan abautawa waninsa, domin tabbatar da cewa tafarkin mutanen Makka ba akan daidai yake ba. Shine Allah a nan kuma sai ya fara ba labarin Annabi Musa alaihi salam, saboda Yahudawa wanda akwai su a wannan lokaci suna kuma da littafi. To a cikin kisar Annabi Musa mun yi ayoyi sun gabata inda Annabi Musa ya dinga zuwa da Fir'auna da mutanensa da mu'jizozi wanda suke tabbatar da cewa lalle shi jakadan Allah ne. Kuma Allah ya dinga jarraba su da wasu abubuwa na ayoyi na azaba. Waɗanne ayoyi ɗin nan duk sanda wani abin ya faru sai su garzayo su zo gurin Annabi Musa akan yi addu'a, su yi alƙawarin cewa in Allah ya yi za su imani. To amma in yi addu'a kuma sai su ki, sai wannan ta zo. To shine yau karatu namu Allah yake faɗa mana, muka tashi a in bayan Allah ya ce wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un, mun kama Fir'auna da mutanensa da nau'o'i na azaba, kowanne zai sa su koma zuwa gaskiya, su bar abin da suke kai na kafirci da karyata Annabi Musa da saban Allah da zalunci. To sai kuma tashi kuma wa qalu ya ayyuhas sahir. Duk lokacin da wani azaba ta zo musu sai su garzayo gurin Annabi Musa, wa qalu sai su ce ya ayyuhas sahiru, ya kai wannan babban masani. Domin kama as-sahiru a nan ba wai suna faɗa masa kan cewa wai kamar suna so su tauye darajar Annabi Musa ba ko su gaya masa bakan magana. A'a, a bisa su al'adarsu wanda yake babban masani ana kiransa as-sahir, domin tsafi ya yi katutu a zamaninsu. Wanda yake babba, wanda ake girmamawa masani shine wanda yake an ce as-sahir, wato matsafi kenan, saboda shine wai masani. To a wajensu sun kira shi da wannan suna na girmamawa ne. Ba zai yi a ce kada kai fahimta cewa suna nufin wai kamar suna so su zage shi ne ce kai matsafi. A'a, ai a nan ranƙwafa kai suke yi, roƙo suke yi, lallaba Annabi Musa suke yi. Kai kuwa mutumin da aka ce kwaɗo ya hana shi sakat, mutumin da aka ce kwarkwata ta hana su sakat, mutumin da aka ce ruwa ya hana su sakat, mutumin da aka ce sun daina shan ruwa sai dai mutum ya sha jini. Wannan suna abin da Allah ya dinga yi musu. To duk sanda wani ya ko a wayannan abubuwan da aka jarrabe su, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qumala wad dafadi'a wad dama ayatun mufassalat. To duk kowace ɗaya in ta zo sai a lallaba da gurin annabi ta ce ya ayyuhas sahib, ya wannan babban masani, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indak, da abin da yayi maka na wahayi, abin da yayi maka na wahayi, ko kuma da abin da yayi maka na alƙawari cewa kai in ka roƙe shi yana amsa maka. To wannan alƙawari da yake tsakaninka da Ubangijinka, wannan wahayi da Ubangijinka yake maka, ka roƙan mana Allah ya yi mana wannan bala'i. Inna na la muhtaduna, lalle tabbas wallahi in aka yaye mu lalle masu shiriya ne, za mu yi imani, za mu bi ka. To duk in sun wannan ɗin nan sai Allah ya ce falamma kashafna anhum al'azab, yayin da muka yaye musu an azaba gabarin su, idahum yankusuna, sai ka same suna masu warware wannan alƙawari. Sun yi alƙawari, an yi yarjejeniya cewa za su yi imani. Sai an gama wannan yarjejeniya din, sai a biya musu bukatarsu. Ana biya musu bukatarsu, shi.
Shikenan kuma sai su warware alƙawari. Da yake ba su da kunya, in wani abu na gaba in ya faru sai su ƙara zuwa. Warware alƙawari wannan sufa ce ta mutanen kawai, shi ne mutanen Fir'auna da mutanen. An yi alƙawari da su sai su warware. To bayan wannan abin ya faru ba ɗaya ba biyu ba ana yi, Fir'auna sai ya fara jin cewa kai, wannan fa abin da yake faruwa zai sa mutanen nan su ɗauka su yi imani da Annabi Musa. Wata hanya zai yi ya kuma kautar da mutane akan kada su yi imani da Annabi Musa? Kun riga mun karanta a cikin ayoyi da dama irin yadda Fir'auna yake amfani da labaru da yaudara yake kautar da mutane akan shiriya, ba dan komai ba, dan mulkin sai ya tabbata, dan kuma ci gaba da zalunta al'umma. Sai da ce wa nada Fir'auna fi qaumi. Fir'auna yayi kira, yayi shela a cikin manya-manyan mutanen garinsa. Aka tara manya-manyan mutane, yi musu wannan shela lokacin da ya ga ayoyi suna bayyana da za su gamsar da mutane cewa lalle kan Annabi Musa akan gaskiya yake, yana tsoron kada su yi imani da shi. Qala, a wannan shelantarwa da yayi, a wannan kira da yayi, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, ba ni ne mamallakin garin Misra ba, ba ni ne sarkin Misra ba? Alaysa li mulku Misra, yanzu mulkin wannan gari na Misra ba nawa ba ne ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga koramu nan, kogin nan da yake zuwa ta kusurwoyi wajen guda huɗu, wanda koramu nan suna gudana ta ƙarƙashin gidana. Afala tubsirun, shin ba kwa ganin irin girman da nake da shi da irin faɗaɗan mulki na da kuma wato ƙarancin magoya baya da rashi na Annabi Musa? Shine afala tubsirun, ba kwa gani ne? Am ana khairun, ba haka nan ba, bal ana khairun, aini ne na fa alheri, min hadha alladhi huwa mahin, daga wannan wulakantaccen. Fir'auna kenan ma. Shegen kaya ne. Wato ba zai ma ishe ba ni na ba alheri daga Musa ba, a'a, ba za ma faɗi sunansa ba. Fir'auna kenan, shegen ɗan siyasa ne. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, daga wancan wulakantaccen, mahinun wala ya kare yubi, wanda ma magana, wanda ma in zai yi bayani ma da kirke yin bayani. To ni za ku haɗa da wancan? A ce wai wani ma zai iya bari na ije gurin wancan? Gani da mulki, gani da kasaita, gani da dukiya, gani da arziki, gani da fadawa, gani da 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 ifada, sai kuma wani ba shi da komai, a ce kuma za a dinga wai har za a dinga kwatanta ni da shi. To bayan ya gama nuna kansa, shi kuma yake so ya jefa wa mutane shubuha. Tunda Annabi Musa ai ba cewa, Annabi Musa ba cewa ai yana da mulki irin nasa ba, da tana yi magorin mulki, cewa ai kawai Allah ya turo shi su ba Allah, su bauta wa Allah, su kada tashi da ibada, amma bai ce shi mai mulki ba ne ba. To saka sai kuma zai kawo shubuha, sai ce falawla ulqiya alaihi aswiratun min zahab, ma'ana in har shi Allah ne turo shi, falawla ulqiya alaihi aswiratun, me yasa Allah bai bashi warawarai na dinare ba? Ai in shi Allah ne ya turo shi, to Allah sai ya bashi awarwaro na zinare. Amma ga shi ba mu gan shi da abin nan, awarwara ake cewa ko a wannan warawarai, awarwaraye na zinare. Ai sai a gan shi da awarwaraye na zinare, domin su can idan mutum babba ne, sarki ne wanda yake ya isa, to yana sa awarwaro a hannunsa irin na dinari, ma'ana wannan ya isa, babba ne. To wai in dai Annabi Musa babba ne, ya isa, Allah ne ya turo shi, yana da matsayi a wajen Allah. Kaji wanda ake zuwa wurinsa a ce ya addu'a Allah ya yayi. A'a, wannan yana so ya kada wannan ba matsayi ne ba, ba shi da matsayi. In dai yana da matsayi a wajen Allah, in dai Allah ne ya turo shi, to lalle sai an same shi da awarwaro masu yawa na dinari, yana yin kwalliya da su, wanda shi ke nuna shi babba ne. Abu na biyu kuma, auja amma ahul mala'ikatu muqtarin, ko kuma ya zo auja, ko kuma mala'iku su zo tare da shi muqtarinina, wato suna masu dafa masa baya, suna dafa masa baya, in yi magana suna gaskata shi, suna kaza. A gan shi ko da a gan shi da ado, kuma a gan shi da wato mala'iku suna dafa masa. Abin tambaya a nan, kafin mu fahimci ibadar da Allah ya amfani da ita a gaba. Annabi Musa ya ce shi annabin Allah ne, haka ne? Fir'auna ya ce shi Allah ne, haka ne? Da wanda ya ce shi manzo ne, da wanda ya ce shi Allah ne, wa za a nemi ya zo da mala'iku? Shi Allah. To kari Fir'auna yake bai da kunya, wai shi ne ke ce Annabi Musa ba annabi ba ne ba, ina mala'ikun da suke? Kai da kace kai annabi ba ka da mala'iku. To shine wannan kalmar wai da ita yake so ya amfani, kuma da ita ya amfani ya sa Kibɗawa suka ƙi yin imani da Annabi Musa. Wai dalilinsa cewa da shi har ya kasance Allah ne ya turo shi, to da idan mun gashi da mala'iku. To su kuma ko sai suka yadda. Isa Allah sai ce fasta khaffa qaumahu fa ata'u. A Fir'auna sai ya wasa da hankalinsu. Fasta khaffa, ya yi wasa, shine mana ya wawantar da hankalinsu, ya mai da su wawaye. Fa ata'u, su sai suka bi shi akan wannan. Me ya kawo haka har suka kasa ganewa? Allah ce illar innahum kanu qauman fasiqin, domin sun kasance mutane ne fasikai. Ma'ana ashe fasikanci yana sa mutum ya gane daidai. Fasikanci yana sa mutum ya riƙi wani, ya bi wani, ya kasa gane mara kirki ne. Nan sun kasa gane Fir'auna mara kirki ne. Allah ya ce sai suka bi shi domin sun kasance su fasikai ne. Ashe a nan ba abin da zai daga cikin illar wato fasikanci shine mutum zai kasa gane daidai, zai kasa gane abin da yake ya kamata. Nagarta kuma tana taimakawa mutum ya gane daidai, ya gane abin da ya kamata. Domin Allah nan ya zarge su kan cewa ya yi yawo da hankalinsu, suka bi shi akan ɓata, amma abin da ya sa har ya ci nasara, ya samu wannan nasarar, saboda sun kasance da ban fasikai ne. Da ba dan fasikai ba ne ba, da sun gane Fir'auna. Da wani a cikin ya ce, haba Fir'auna, kan maka raina mana hankali, kana tuma annabi Musa ba shi da mala'iku, kai nake cewa kai Allah ne, kai da naka mala'ikun suke. Amma babu wanda ya gane haka, saboda innahum kanu. Shi yasa za ga malamai bayan Allah suna yawan biyayya ga Allah, suna gudun kada sabansu ya zama wani shamaki gare su, su kasa gane daidai. Domin shi daman shi saban Allah yana zama shamaki ga bawa, ya rufe ya maka shamaki ka kasa gane daidai. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa idan wata masala ta addini ta zo min, ina ƙoƙari ina bin ayoyi da hadisan Annabi, ina so na gane daidai a ciki. Yace ina yawaita istighfari saboda kada zunubi na ya zama min hijabi na kasa gane daidai. Yace ina yawaita istighfari a wannan lokaci domin kada wani zunubi na ya zama hijabi da zai hana ni gane daidai. To kaga saboda haka babban abu, wannan abin da aya take nuna mana, tana nuna mana wato daga cikin wato munin fasikanci ko kuma wato rashin alheri na fasikanci.
Abun ba da zai amfane ka sai kasa ganewa. Kuma yana nuna mana wato amfanin nagarta. Nagarta za ta sa ka gane daidai, ka gane kuma wanda yake kan daidai. Amma fasikanci sai ya hana mutum gane daidai, ka kasa gane waiwaye akan daidai. Allah ya fastakhaffa qawmahu fa ata'u innahum kanu qauman fasiqin. Shikenan, magana ta kare ko? Sai Allah ya falamma asafuna. Allah kenan. Allah shi lokacin da suka fusatantar da mu. Kaji Allah na gaskiya. Eh, falamma asafuna, lokacin da suka fusatantar da mu, in taqamna minhum, sai muka azabtar da su, fa agraqnahum ajma'in, muka dulme da su gabaki ɗayan su. Allah ya Fir'auna da ya nuna isa, an gane ko? Da ya nuna isa sai aka yi masa azaba ta wulaƙanci. Da ya yi alfahari da ƙorama ruwa, ya ce wa hadhihi al-anharu, da anhar kai ƙorama kai anharu kai, Allah ya ce to da ruwa za mu halakar da kai. Da ruwa Allah ya halakar da shi. Kuma da ya yi takama da jama'arsa, aka haɗa shi da jama'ar aka halakar da su, kuma aka yi masa halakar wanda kowa ta kansa yake. Ka san yanzu ba mamakin an kawo ta raraka wasu a dokarai ko abin da su riga kakkare shugaba, amma idan aka dirmiye a ruwa ai shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Ankabut, da Allah ya magana Samudawa, Adawa, a ashabul aikati, ya magana Qarunu da Hamana da Fir'auna, ce shi fa kullun akhadna bi dhanbi, kowanne mun kama shi da laifinsa da irin abin da ya dace mu kama shi. Fir'auna da ya nuna shi ya isa, aka yi masa azaba ta wulaƙanci da shi da mutanen nasa ga baki ɗaya, domin duk su kai ne. Kuma aka halakar da shi da ruwan da yake takama da shi, ruwan Misiran da yake cewa tana ruwa ma gudana yake ta ƙarƙashin gidana. Allah ya jefa cikin ruwa, ga ruwan nan ɗin kai kake mulkarsa ya kare ka, ka ba shi umarni mana ka sha ruwa. Haka ya dinga dulmiya, yayi mutuwa ta wulaƙanci. Allah ya ce falan ma asafuna, lokacin da suka fusatar da in taqamna minhum, Allah ya ce sai muka azabtar da su, fa agraqnahum ajma'in, muka halakar da su gabaki ɗayan su. Faj'alnahum salafan, muka sanya su su zama jagaba wajen halakawa, wa mathalan lil akhirin, kuma wa'azi kuma ga 'yan baya, misalin wa'azantarwa abin kwatance ga 'yan baya ku kenan. Su kuma su zama su ne na gaba a irin halakawa, 'yan baya kuma su yi izina da su.
Amin.